Wani abin ban tausayi, wani abin jimami ga mutanen Gaza, wanda wallahi ɗazu sanda ne hawaye. Bayan janyewan sojojin Isra'ila daga Yellow Line na Gaza, saboda wannan yarjejeniyar da aka yi, mutanen Gaza sun nufi garuruwansu. Kun san da yawa fa mutane in suka ji an ce Gaza suna sha gari ne guda ɗaya. A'a, yanki ne. Kaman a ce jihar Kano, misali a ce jihar Kano, to akwai birnin Kano. Banda birnin Kano akwai ƙananan hukumomi da yawa a nan. To ita Gaza akwai birnin Gaza, sannan a Gazan kuma akwai wasu kaman ƙananan hukumomi, provinces da suke nan. Misali a ce banda birnin Kano akwai Gwarzo, akwai Ƙaraye, akwai Rano, akwai Kabo, garuruwa garuruwa haka. To a Gaza akwai garuruwa ko ƙananan hukumomi sun kai wurin guda shida. Akwai Beit Hanun, akwai Beit Lahiya, sannan akwai Gaza City, akwai Bureij, akwai Rafah, sannan akwai Khan Yunus. Rafah tana ɓangaren kudancin Gaza ne da ita da Khan Yunus. Da Bureij da Gaza City, birnin Gaza, su suna tsakiyan Gaza ne, kusan tsakiya suke, amma birnin Gaza ma ta fi a arewacin Gaza. Sai Beit Hanun da Beit Lahiya su suna arewacin Gaza sosai ne. To mutanen ma da suke Beit Hanun yawancinsu ba za su samu shiga garin Beit Hanun ba, birnin Beit Hanun, saboda sojojin Isra'ila na da ƙarfi a map ɗin a zagayen da aka yi. To wala abin tausayin da na gani shine bayan janyewan wa'inda suke Rafah da wanda suke Khan Yunus da wanda suke Bureij sun kama hanya, ga hotunansu nan dubun dubatan mutane sun ɗauki hanya zuwa Beit Hanun, Beit Lahiya da birnin Gaza, wato Gaza City. Amma kun san abin da za su tarar? Za su je su tadda gidajensu an rusa gaba ɗaya. Za su tadda shagunansu, masana'antunsu, gonakinsu an rusa, an niƙe da motoci, motocin yaƙi. Za su je su tadda babu masallatai, babu komai. Kusan kashi 75 na wa'innan garuruwan Beit Hanun, Beit Lahiya da Gaza City an rusa su. Ɗazun ina kallon gidan talabijin na Al Jazeera, ana fira da wasu akan hanya, sai wani ɗan jaridan, wata 'yar jarida na Al Jazeera, Hind Kudri, sai take tambaya, sai take ce musu, to an ce ai duk an rusa, ina za ku koma? Sai suka ce garinsu ne, wurinsu ne, kaka da kakanni, babu inda za su je wanda ya wuce nan, ko da ba komai za su je su zauna a filin Allah. Wallahi da na kalli abin ya tada min da hankali. Kai, Allah ya la'anci Isra'ila. Allah kakkaban mutanen nan su zauna lafiya. Abin da suka yi wa mutanen Gaza, ya rabbil alamina, Allah ka tarwatsa wa'innan mutanen. Abin ya tada min da hankali, wallahi ya tada min da hankali. Wallahi akwai pictures ɗin da na ɗauko daga TRT Africa, ga nan na sa muku a sama, gashi nan. Ba kyau, akwai ban tausayi in ku ga yadda mutanen suke kuma. Amma wani abu da zai burge ku, sun ce su alhamdulillah tunda ba a kashe su yanzu. Kuma kun san wani abin jin daɗi, suna tafiya suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Inda na ji daɗi kenan, suna tafiya suna kiran sunan Allah. Wallahi na ji daɗi, na yi farin ciki, amma abubuwan ba kyau, wallahi ya tada min da hankali sosai. Kaman kai ne yanzu ko ke da ke kallon bidiyo ɗin nan, A ce an kore ku daga gidanku, daga unguwanku, 'yan bindiga yanda suke yi. Sai aka ce 'yan bindiga an kore su, jami'an tsaro aka ce ku koma. Sai ku koma ku je ku ga ba gidajenku, ba shagunanku, ba dabbobinku na kiwo, ba komai, flat an rusa. Da Allah ya za ku ci? Mu haɗu a comment section. Shugaba Trump na Amurka ya ɓara bayan rasa namban yabo na girmamawa na zaman lafiya na duniya ga wata 'yar Venezuela da ake ce ma Maria Machado, wanda jagora ce ta adawa ta Venezuela, kuma tana matsayin kaman ita Trump ne ma role model ɗinta, kaman allon kwaikwayonta, tunda tsarin policies ɗin shi na gwamnatin shi yana burge ta, kuma shi yana goye Trump na goyon bayanta a ƙasar Venezuela, saboda ita 'yar adawan shugaba Nicolas Maduro ce. To abin ban takaici ga fadan White House, a rasa wanda ma za a ba ma namban girmamawan sai Maria Machado, wanda kaman yarinyar Trump ce kawai, kamar irin a siyasance ma ita yarinyar shi ce haka da sauransu. Ya fito yana ta magana cewa an ba ma tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama namban girmamawa na zaman lafiya na duniya, ai shi ya fi Obama komai, saboda shi ya dakatar da yaƙi guda bakwai a duniya, na Gaza da Isra'ila ne na takwas. Ta yaya za a yi a ce an hana shi? Kuma ita kanta fadan White House ɗin ma ɗazu mai magana da yawun fadan Karoline Leavitt ta fito ta yi suka da zage-zage akan kwamitin na ba da ita Nobel Peace Prize ɗin, har da maganan da mai sanarwan ya yi da aka tambaye shi to me yasa ba su ayyana sunan shugaba Trump ba, sai ce suna duba mutum ne mai dattaku da girma da daraja. Fadan White House ta ce wani daraja da girma da dattaku suke nema wanda Trump ba yi da shi? Maganganu dai ba daɗi, wanda akwai wa'inda ma suke jin tsoro kada gwamnatin Amurka ta yi ƙoƙarin sama masu jagorancin Nobel Peace Prize ɗin takunkumi, saboda gaskiyan magana gwamnatin Amurka ranta ya mummunan ɓaci akan wannan al'amari. Shi kanshi shugaba Trump ya fito ya kasa riƙe abin sanda ya fito da yamman nan ya maganganu marasa daɗi a kai. Kuma ni tsoro na ma kan ma fa ya zo kuma sanadiyan wannan abin a zo maganar zaman lafiyan nan da aka cimma da sauransu ya zo ya samu matsala, saboda na lura rashin ba da wannan Nobel Peace Prize ɗin, a bidiyo na da na gaya muku da na posting na jiya, na gaya muku cewa abubuwa biyu ne, da batun namban girmamawa na zaman lafiya na duniya da batun kuɗin da ƙasashen Qatar da Saudi Arabia da United Arab Emirates za su bashi, su ne ya sa ya nace akan wannan tsagaita wutar. Har wasu 'yan siyasar Isra'ila suke cewa ya sai da Isra'ila a tunaninsu, a bukatunsu, tunda bai biya ba. To saboda haka yanzu su kwamiti ɗin sun ce su a'a, akwai ƙa'ida, akwai wani dokoki da ƙa'ida da suke bi wurin ba da wannan abin, kuma wanda suka ba mawa ta cancanta, saboda ita 'yan rajin kare bil'adama ne, kuma tana son mulkin demokaradiyya, tana gwagwarmaya akan kafuwar mulkin demokaradiyya a ƙasar Venezuela, saboda kuma ita capitalist ce. Shi kuma shugaba Nicolas Maduro socialist ne, shi ɗan gurguzu ne, ita jari hujja ne. To akwai gap, akwai bambanci a tsakaninsu. Shi kuma shugaba Trump ya kusan suna ganin kamar an kaskanta shi ne ma wadda aka ba ma wa, kaman kafin ma ta ga shugaba Trump tashin hankali ne ma a rayuwanta gaba ɗaya. Kuma abin da yake muradi, yake so, yake tunanin zai samu a wannan lokacin, da duk ƙoƙarin da yake tunanin yake yi aka hana shi, kamar cin fuska ne da wulaƙanci da tozarci, gaskiyar magana. Wato a yarjejeniyar da aka yi na tsagaita wuta na Gaza, za a shiga da kayan abinci da ruwa da mai da gas na girki da abubuwa da dama. Har zuwa sati mai zuwa ma an ce za a shiga da tractors da bulldozers da kayan aiki na gine-gine da mutane za su fara.
Mai da gine-ginen gidajensu da ɗakunansu da abubuwan da aka rusa da titina da massive construction. So Majalisar Ɗinkin Duniya ta shaida wa ƙungiyar Hamas cewa yarjejeniyan yana nan tsaf, insha Allahu an ma fara shiga da kayan abinci. A yanzu haka za a fara shiga da gas da man fetur, saboda akwai asibitoci aƙalla guda 34 da suke Gaza, amma kwata-kwata ba su fi asibiti guda uku zuwa huɗu yanzu suke aiki ba. Kusan guda 30 ko 29 sun tsaya aiki cak, saboda ko dai an rusa su fata-fata, an yi an niƙe su ma, kusan ba za ma ka ce da asibiti ba, ko wani part na asibitin fiye da rabi an rusa shi, ba man fetur, ba wutar lantarki, komai ya tsaya. To akwai yara wa'inda suke cikin injina na incubators wanda an haife su premature babies, suna buƙatan wa'innan gas ɗin saboda sama injinansu, ana buƙatar man fetur sama janaretoci a asibiti, ana buƙatar man fetur saboda transportation daga Rafah, Khan Yunis zuwa Gaza City, zuwa Bait Lahiya, zuwa Beit Hanoun, a cikin garuruwa garuruwan Gazan al'umma na buƙata. To shine Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana nan ana iyakan ƙoƙari. A yanzu haka akwai motoci na kayan abinci da na man fetur da sauransu suna nan tsakanin iyakan ƙasar Misra. Saboda haka wa'innan kaya za su zo, za a ci gaba da gudanar da rayuwa a Gaza bi iznillahi. Sannan ga wani masallaci nan na ɗaura muku a yankin Nusairat a nan birnin Gaza. A yankin abin mamaki an rusa komai a yankin Isra'ila, amma kuma wannan masallacin shi ya zamanto shi kaɗai a zagayen wurin. Wallahi an rusa gine-gine, gidaje, komai. Isra'ila sai Allah bai ba su ikon rusa wannan masallacin ba. So da jama'a suka zo wurin suka ga halin da wurin yake ciki, kawai maimakon gidajensu sai suka ce bari a nemo kayan aiki a tsaftace masallacin, a gyara, su ci gaba da ibada, masu zama a wurin su zauna kafin su nemi ko gidaje ko gine-ginen da za su yi da sauransu. Ga yanan za ku ga suna tsaftace.